Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gaman Jini, kashi na uku. Duk da yake da rashin ƙarfi da baccin da ke kwasa shi, bai kwanta ba. Wanka ya tare da ɗauro alwala, yana shiryawa ne ya ji ana kiran sallah asuba. Ba zai iya fita ba, jallabiya kawai zura ya taka da zuwa inda ya ware musamman saboda sallah. Kallon lausar da duma ya tsaya ta da sallah, sai da ya raka a tanin fijir kan ya mika sallah asuba. Ko azkar bai iya nutsuwa ya bai miƙe cire jallabiyar ya nufi gadon shi. Da tsarin shi da yanayin shi kawai abin kallo ne. Tarzasan bargo ya zuwa kan shi bayan ya ƙara ƙarfin AC. Dama ko da ya shigo bai kunna wuta ba, saboda tabbas idan ya kunna ba zai iya baccin yadda ya dace ba. Bai yi kyakkyawan mintuna 5 ba bacci ya kwashe shi. Da misalin ƙarfe 12 ya fito a shirye cikin yadi mai taushi. Ash ne simple ɗinki irin na maza da ya mugun amsashi. Fuskar nan kamar kullum ba wata fara a kirki. Sai dai bakinsa kamar ko da yaushe yana motsawa. A ƙasa ya nufi ɓangaren mahaifinsa. Yau Asabar, a tsarin gidan nasu duk weekend mazan gidan ba sa zuwa ko ina. Idan ba ya kama tilas ba ko kuma aikinka na dole ne shine za ka fita. Kusan iyayen mazan ba sa wuce sashen Abu ko ɓangaren Hajiya Babba. Baya son zuwa ɓangaren sam saboda ba sa wanyewa da daɗi da ita. A cewar shi ta cika hayaniya. A bakin ƙofar suka kusa cin karo da Jabir, da sauri ya matsa gefe yana cewa, "Ina yini yayan mu, an zo lafiya?" Kallo ɗaya mushi ya ce, "Lafiya." Bai jira wata gaisuwar ba, kamar yadda ya iya amsa gaisuwar kenan falon ya tura da sallama. Amsawa suka yi tare da zuba mishi idanuwa dukkaninsu. Siririn tsaki da ya sake yana sake haɗa rai saboda ganin Hajiya Babba a falon. Kan wansita ya zauna yana kallon mahaifin shi ya ce, "Abu, mun same ku lafiya?" Abu bai kai ga amsa ba Hajiya Babba ta tafi. A rashin arzikin da ta ido da kake wa matan babanka ne yanzu ya tsallako kansu ya dawo kaina. Kai tuzurin banza, tuzurin wofi, ka sani fa ni ba matar ubanka ba ce. Ga mahaifinka na a ciki na na haife sa, bare ka ce zaka riƙa min wani cikin magani kana sha min kamshi. Ba za ka zo ka same ni a wuri cikin gidan nan ka fara gaida ubanka ba. Ba zan lamurci iskancinka ba, ka sani ko? Ba tare da ya kalle ta ba ko so ɗaya ce, "Barka da rana." Uwarka da ke kwance a gadon asibiti za ka yi wannan gaisuwar rashin kunyar, ba ni ba. Ja'iri kawai, tuzuru. Ka riƙe gaisuwar ka, bana so. Rinsa idan shi yana jin zafin sako amma da ta yi. Da ba don ya san ran abban shi na iya ɓaci ba, da ya tashi ya fice daga falon. Tabbas da ya san tana nan da bai shigo ba ma. Miƙewa ta yi tana karkaɗe zani tare da riƙe sandarta ta nufi ƙofa, tana mai ci gaba da mita da zagin shi da mahaifiyarsu da tun auro ta ta tsane ta ba gaira ba dalili. Bayan fitar ta da Almustapha Imam Magashi, wanda shi ke bin Abu, ya ce, "Abrar, ka dinga haƙuri da Hajiya kuma ka samu ka fidda mata kai aure. Kowane faɗan da na san zai ragu. Ba mun zuba maka ido ba ne duk tsawon lokacin nan saboda ba mai isa da kai ba. Mun ƙyale ka ne saboda mu ma magabatanmu ba su cika takura mana akan abin da yake mu ba. Wajen yanzu ya isa haka. Ka fidda mace ko mu zaɓa maka wacce muka ga mana, kaji ko?" Uncle Marak da suka fi shiri da Abra ɗin, wanda bai girme mishi ba can can. Hakan yasa suke shiri sosai tun tashin sa, kusan shi kaɗai yake fahimtar yaren Abrar a gidan. Bayan amma shi ne auta a wurin Hajiya Babba. Bayan da akwai mata huɗu kafin shi ɗin. "Insha Allahu yaya, mun gode," ya amsa wa Dad ɗin da haka. Abu ne ya ce, "Shi Abrar ɗin bai da baki ne da kullum kake ara mishi baki ka ci mishi albasa?" Yi Murtala. Har yanzu bai ɗago ba ko wuyan shi kamar wuyan shi yana mishi ciwo. Ya sa kai a ƙasa kullum kamar sabuwar amarya. Cikin hargitsatsiyar murya ce, "Shikenan Dad." Miƙewa ya zai fita, Abu ya ce, "Abrar." Dakatawa ya tare da juyawa ya kalli mayafin nashi. A idanuwan shi ya fahimci manufar kiran, dawowa ya zauna ya ce, "Mun same ku lafiya?" Yin magana da yake kamar an mishi dole. "Lafiya ƙalau, ya gurin aikin naku?" Ya ce, "Alhamdulillah. Dad, mun same ku lafiya?"
Shi ma irin tambayar da Abu ya mishi ya sake masa ya amsa. Uncle Marak ne ma ya iya 'yar doguwar gaisuwa da shi. Ya miƙe kenan Abdulkadir ya shigo. Gaishe shi ya amsa yana sauraron saƙon da yake ba Abu. Na ya dawo da amma ɗin. Ya baro ta da Khalid da Jabir, shine ya to ya faɗa mishi. Fita ya nufi ɓangaren mahaifiyar tashi. Tun da kan barandar sashin zaka fara jin ƙamshi mai sanyi na turaren wuta ɗan gaske. Wannan ya zama kamar permanent ne ƙamshin ɓangaren, ko da yaushe ƙamshin baya rabu da wajen. Abin har ya kama gidan. Ciki ciki ya sallama, amma da ke zaune kan kujera ta amsa tana kallon shi. Kallo ɗaya ta mishi ta san a hargitse yake. Sai dai nutsuwar shi san ba zai bari ya nuna ba. Gaban ta ya zo ya zauna tare da kakalo murmushi ya ce, "Amma ya jikin?" "Na ji sauƙi lami ɗaya naka. Sai kuma ka shiga hidimar ba da jini, alhalin kai ma ka zubda da yawa. Yanzu na san baka ci wani abun ba, bari in tashi in samar maka." Khalid da ke shigowa biye da shi matar shi ce Aisha sanye da lafaya. Hannunta riƙe da basket ya ce, "Amma ki huta. Na sa Aisha ta haɗa mishi tun kan mu taho. Ga magungunan da ya kamata ya sha ma." Harara ya watsa wa Khalid ɗin, shi kuwa ya kumshe dariya saboda ya san yadda ya tsani magani. Kuma tunda suka shiga hannun amma sai sun ƙare ta za ta ƙyale shi. Amsa gaisuwar Aisha ya ba tare da ya kalle ta ba. Amma na mata sannu ta ƙarasa da kwanukan dining. Bata kai ga zama ba Abdulkadir da Khadija suka shigo. Ta ma riƙe da basket, bayan ta gaida amma da jiki ta gaida Abrar. Ta ƙarasa ta ajiye kan dining. Daga ita har Aisha ƙasa suka zauna, duk da amma ba ta son haka. Sai dai sun kasa denawa. Jabir ne ya dawo ran shi ba daɗi, ya samu wuri ya zauna. Khalid ya ce, "Kai kuma lafiya? Kai wani kicin kicin da rai?" Kan ya amsa Sadiq da Mahir suka shigo suna rige-rigen isa ga amma. Sai dai tozalin da suka yi da Abrar ya sa suka wani jaburki suna zazzare idanuwa. Dariya Khalid da Abdulkadir suke, amma ta ce, "Auta na, zo mana." Ƙarasowa ya zauna gefe yana rungume ta ce, "Barka da dawowa amma. Please kar ki sake ciwo." Murmushi ce ta ce, "Ai ciwo na Allah ne." Daga nan ta amsa gaisuwar Sadiq tana kare mishi kallo. Shi ne ya fi ɗan rawar kai a cikin yaranta, duk da yanzu ya kai 20. Sai dai idanuwanta ko yaya ya matsa a kan shi sai kaga canji a ɗabi'ar shi. Yana so saka ya gaida ta kan ya gaida Abrar, shi ma yana kallon shi ya amsa. Daga nan amma ta sa duk suka hau dining. Wasu yanzu za su yi breakfast yayin da wasu kuma lunch kenan. Buɗe kulolin amma da kanta ce ta sa wa ɗan nata abincin da ta san shi ya fi so. Lipton ta haɗa mishi, sanin baya taɓa cin abinci idan bai sha Lipton ba, kamar ƙa'ida ne a rayuwar shi. Mahir ne ya ɗauka ya ajiye mishi, kowa ya saving abin da zai iya ci. Dan Hindu ma 'yar aikin amma ɗin wadda da can tun Abrar na ƙarami mahaifiyar take mata aiki. Kusan tare suka haifi Sadiq da Hindu. Amma tana da cikin Mahir da ke shekara 13. Yanzu iyayenta suka yi hatsari suka rasa hanyar zuwa ƙauye har da 'yan uwanta biyu. Ita kaɗai ta tsira, dama tun kan rasuwar mahaifiyarta takan zo gidan ta taya ta aiki. Yarinya ce mai kazar-kazar ga ladabi, hakan ya sa amma ta ci gaba da riƙe ta kamar ya ta ɗauke ta duk da aikatau ɗin take yi. Kan wasu daga asibiti amma ta sa Abdulkadir ya kai ta ta zauna da Amatullah bayan ta gama girki da gyare-gyaren ɓangaren. Yana shirin sa abinci ya bakin shi ya dakata ta tare da kallon Khalid da limsassan idanuwansa ya ce, "Amatullah." Sai ya shiru. Tsaf sun san tsarin maganar shi, in ya ɗaya kan yayi na biyu sai ran kowa ya kusa ɓaci. Khalid bai jira ya lalubo abin da zai faɗa ɗin bai ce, "Zuwa ɗaya test ɗin da ta Alfa ya mata za su fito, a nan za mu san matsalar ta. Saboda duk da ƙarfin allurar da aka yi mata ta yi ta firgita da surutai, musamman kan gari ya haske ɗin nan. Kamar ta samu matsala a ƙwaƙwalwa ne." Waye kuma da matsala a ƙwaƙwalwa? Lumshe idanuwa Abrar yana jin fitar abincin daga ran shi. Ita kuma waye gayyace ta, me nata a ciki da za ta sako baki? Da sauri amma ta miƙe tsaye tana cewa, "Barka da shigowa Hajiya babba." Tsaki ta ja tare da cewa, "Ba shi na tambaye ki ba, wa yake da matsalar ƙwaƙwalwa na ce? Ko asma ɗin ta fara doɗe miki kunne ne, uwar tuzuru?" Dukansu kai suka dogar suna jin zafin zagin mahaifiyar tasu da ake, yayin da shi ya bar baki ɗaya sa a ran shi. Saboda shi ne ake ciwa amma zarafi. Auren nan kam dole ne. Mukarrama ita ce macen da ya taɓa so Allah bai zai aure ta ba.
Ya ce ya ƙare so ya rufe babun soyayya. Suna tunanin wasa yake. Shi fa ba yaro ba ne, a shekarunsa 42 ya ci a ce ya zaɓar wa kanshi abin da yake ganin shi ne daidai da rayuwar shi. Yana ji amma za ta fara magana ya katse ta. Mara lafiyar Khalid ce. Harara ta banka mishi tare da zanzaki ta ce, dama Muhammad ne ya matsa min in zo in duba ki, a cewar shi baki da lafiya. Sai kuma na zo na tadda kin saka ɗima-ɗiman yara a gaba kina ba su abinci. Daga ƙaton tuzuru sai fanɗararre. Kai kuma daina kallo na da idanuwanka kamar na mayu. Ta dakawa Mahir tsawa. Da sauri ya dukar da kai. Fita ce tana mitar ita kan Muhammad ya auro mata zuri'ar mayu. Yan ana ce gashi Saude ba ta da zuciya kwata-kwata, kamar tayar kare ya lashe. Da abin da suke mata ba ta nunawa ta damu sam. Ajiye su ɗin da bai kai ga kaiwa bakin shi ba ne yana shirin miƙewa. Amma da kanta ke ƙasa tana juya cokali cin abinci ta ce, Lamido, ina mai umarta ka da ka zauna ka ci abincin nan, ka bani plate ɗin. Haɗe rai kamar bai taɓa sanin me da me dariya ba, ya fara cin abincin. Duk zuciyar shi amma bata rene shi da rashin kunya ba. Ta sama musu wani irin tarbiyya wanda ta samu daga iyayenta, wanda ya iya lankwasa shi tun yana ƙarami. Ta san yadda take bi da shi, sai dai in bai yi motsi gabanta ba. Ta san abin da yake nufi. Ita ce kawai tun daga ran da ta fara fahimtar halin shi da Allah ya halicce shi da abin shi. Har suka gama cin abincin ba wanda ya sake magana a falon. Falo suka dawo, amma ta umarci da Mahir ya zo da ruwa. Da kanta ta ballo magunguna ta bashi, a tsaye ya sha yana mai duba lokaci a wayar shi. Baya so ɗaya ke mishi a gidan sam saboda jin gidan yake kamar kurkuku. Ƙofa ya nufa yana cewa, amma sai na dawo. Bai kai ga fita ba ta ce, Lamido. Dakatawa ya tare da juyowa, miƙewa ta nufi ɗakin ta, sai ya bi bayan ta. Sanin magana ce take so ta yi da shi. Khalid ne ya ce, a za a yi sirrin uwa da ɗaki na. Abdulkadir ya ce, kai kam idan yayan mu na nan me kake nema ne da amma? Duk hankali da kulawarta na kan shi, ni tun ina kishi har na gaji na ƙyale. Sadiq ne da ke kallon Jabir da ke ta cin magani ya ce, ya je me aka yi ne na ga kamar ranka ɓace ko Hajiya babba ce? Don hankali suka mayar kan shi sai da ya tsaki akalla biyar kan ya ce, ni ne ban yi sa'ar mata ba ko haka duka matan suke ne? Aisha da suke wasa da shi sosai ta ce, ƙanwata ta sake laifin kenan ko Uncle J, kamar yadda yaran ta biyu ke kiran shi. Zai yi magana Abdulkadir ya ce, yi shiru, ka yi mata nasiha kar ka kasance mai faɗan sirrin gidanka a koda yaushe. Yawan ƙorafi ma fa matsala ce. Hajiya maman Aslam, Aisha an kasa kunne don a ji gulma ko? Dariya suka kwashe da shi, ita kuwa da fara'a ta ce, kai kuwa me ba mu sani ba Uncle? Eh, kaga gwara kar ka ɓata bakin ka, ni da Uncle J kaman 5 and 6 ne. Ko ka hana shi magana a nan sai na ji. Rukayya matar shi ma ta saka baki akan ai Sumayya kam ko jiya bai faɗa ba ita za ta faɗa. Ita za ta faɗi, mutum cikin sa san ba riƙe sirri. Raha suka ci gaba da yi a tsakaninsu wanda wannan kamar farilla ne an haɗu. Ba amma da uncle. Kamar yadda yaran ƙannen suke kiran shi, kamar za su ɗaga gidan da hira da tsokana haka suke. Amma ban ga dalilin amincewarta kan Amatullah ta zauna gidan nan ba. Abu da ya fi cancanta ya sani za ki iya sana mashi kan a sallame ta, shi ma ɗin idan ya ce a'a to sai a sama mata wani wurin, ba shi kenan ba. Kai ta gyaɗa ta dai san idan Hajiya babba ta ce a babu yanda suka iya da Abu. Ko yaya mahaifiyar shi ta ce. Kallon shi ce ta ce, Lamiɗo, ba batun zaginka da ake yi akan tuzuru ya kamata fa ka ɗau mataki. Ka duba ka ga Abdulkadir yaran shi uku, Khalid yaran shi biyu, matar Jabir ƙaninka na uku da ciki, banda ma yaran Hajiya ya da suka fiyan ɗakin nan tara jikoki. Yanzu kai daɗi kake ji da zaman haka? Yanda ya ƙasa sosai da kanshi ya kuma ɗinke fuska ya so bata dariya. Bai saba ci mata magani ba. Ganin tana murmushi sai ya fusge yana miƙewa ce, amma zan je asibiti. Ta ce kan ta ɗora da Allah ya tsare. Fita ya bai kula sa Abdulkadir ba, ƙofar fita ya ci karo da Nadira. Rike da basket ta ci kwalliya cikin wata straight gown purple.
Ta kafa ɗauri ba ƙaramin kyau ta ba, musamman yadda faful ɗin kayan suka karɓe ta. Manya-manyan idanuwanta da suka ji kwalli na asiri maɗau. Tasbihi ya yi a sanda a kamshin turarenta ya ji yana son fin ƙarfin kwakwalwar shi. Ya riske shi ba tare da ya kalle ta ba ya nufi fita. Gaban shi da shawon da hakan ya tilasta mishi kallon baki. Kallonta. Bakin shi na ci gaba da karatu cikin Suratul Baqara. "Malama, lafiya?" Ya watsa mata tambayar yana mai kallon cikin idanuwanta. Mamaki ne ya kama ta tare da shakka da kwarjinin shi. A sanye ta matsa saboda kaifin idanuwan shi ya fi ƙarfin hankalinta. Ba tare da ya ƙara sakan ba ya fice ya bar ta da sakakken baki. A cewar bokanta, sai dai idan Abrar bai yi ido biyu da ita ba. Gashi a karon farko kenan a rayuwarta da ta kalli tsakiyar ƙwayar idanuwan shi. Sai dai ko kusa ko alamu ƙwallon idanuwanta kamar bai yi tasiri ba. Bare kuma ƙamshin turaren. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.